A ƴan uwa, wannan aiki yana da ban mamaki ƙwarai da gaske, kuma za a ji yadda ƙissarsa ta kasance, dan hakan zai ƙara mana imani, zai ƙara mana yadda da Allah, kuma hakan zai ƙara sawa mu ƙara zage dantse kan abubuwan da muka sa gaba. Kada mu dinga wato ɗebe tsammani, kada mu dinga gajiyawa muna ganin cewan ai mun haƙura, abu ba zai yiwu ba ko me. Allah yana jin mu, yana jin bayinsa tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ake roƙo shi as-sami'u ne kuma al-basiru ne. Da haka wannan aiki, in ka ji abin da almajirai suke cewa wai kamar yankan wuƙa, to kamar yankan wuƙa yake. Kowa dai da irin yadda Allah ya tsara mar rayuwarsa da kuma irin tsarin ijabarsa. Kullum muna ringa roƙon Allah, Allah ya ba mu ijaba. Eh, Allah ya ba mu ijaba, Allah ya ba mu ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tasbihi, subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram, in ka faɗe shi, faɗi buƙatarka. Amma me ya faru? Abin da ya faru shine, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a hadithin da Abdullahi Ibn Umar ya rawaice shi, wanda At-Tabarani ya fitar da shi cikin Al-Kabir, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin sallah, sallar la'asar, kawai sai ga wani kare ya tumfaro inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake. An riga an tada sallah, za a bar sallah a je a tare shi. Sahabbai ba wanda zai fita a sallah tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi su ko ba sa so karen nan ya zo ya keta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ma'ana ya wuce ta wato gaban shugaba alaihi salatu wassalam a sallan nan. Saboda haka ya za a yi? To guri in aka ce akwai bayin Allah, ga shugaban bayin Allah kuma alaihi salatu wassalam. To Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin sallan nan kawai a zuciyarsa, akan harshensa, ba wai fitowa yayi a fili ba, kawai sai ta yi subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram. Da ya faɗi wannan tasbihin sai ce Allah ka halaka karen nan kan ya ƙara so ya ƙetara wa Annabi sallah. Kare yana tawa ba sai aka ga kawai mek ya faɗi ya mutu ba. Ba wanda ya san me aka yi a cikin sahabbai, me ya faru. To idan da wanda yake ganin wani abu ma, sahabbai za su ga cewa ko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu, ko kuma Allah ne saboda inaya da take wato kulawar da Allah yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki kai tsaye ba tare da wani sababi ba aka yi. To amma dai in an idar da sallah za a ji bayani. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, to kun san shi basirun ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi, kamar yadda Alfazazi yake faɗa. Masani ne da sirri na gaibu, tun kan abu ya kasance Allah yakan sanar da shi. Ya ce ya tsaya a wani matsayi, ya ce ba wani abu da da ban sani ba face na san shi, ko kuma ba wani abu da ban gani ba face na gan shi a inda nake ɗin ne. Yace har wuta da aljanna na gani, alaihi salatu wassalam. Kuma Huzaifatu yana gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wani matsayi, bai bar wani abu da zai faru har kiyama face ya gaya mana, wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Saboda haka sai ana jira a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me zai ce. Yana juyowa sai ta yi Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi, ya ce masa Sa'adu ya kai masa baka addu'a. Haji Sa'adu fa a zuciyarsa yayi addu'an, kawai akan harshe ya motsa, ya kai masa baka addu'a. Saboda haka sai ce ya Rasulullah, abin da na faɗa cewa ne subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram ahlik hadhal kalba qabla an yaqda ala nabiyyika salatahu. So abin da na yi bayan ne wa Allah kirari, sai na ce Allah ka halaka wannan kare kafin ya yanke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallarsa. Me manzo Allah ya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wallahi ka roƙi Allah da kalmomin da da za ka yi roƙo da su akan wato ahalin sama da ƙasa, wallahi da an amsa maka.
Da za ka yi roƙo da su akan ahalin sama da ƙasa, da an amsa maka. Ma'ana wannan ba wai karen nan ba, da sama da ƙasa kace ta rikito ka roƙi Allah da wannan, da an amsa maka. To yan uwa, kun ji tasbihin subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram, sai ka faɗi buƙatarka. Shi buƙatar Sa'adu a lokacin da karen nan ya mutu kai ya zo ya ƙetara Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai ma in kana faɗar sai ka dinga faɗar buƙatarka. Subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram. Allah yi min kaza, yi min kaza. In ka iya da larabci ka yi, in baka iya ba yi da yaran da ka iya. Allah yana jin kowane yare subhanahu wata'ala. Allah ya amsa mana. Dan Allah ni ma an faɗa kada a dinga manta ni cikin addu'a. Buƙatuna da buƙatun masu wasicin buƙatunsu gurina, ba a san sanda za a dace da ijaba ba. Ta yiwu sanda kai zaka faɗa lokacin Allah yana amsa addu'a kai tsaye. To da haka kaga in ka shigar da ni, ni ma nawa sa samu shiga, ni ma kuma zan shigar da ku insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.